To, kamar yadda muka alƙawarta wa masu sauraro cewa za mu dinga kawo abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Wannan wani labari ne na gidan Sani Musa Danja, jarumi a masana'antar Kannywood. Da dama ana yi mana ƙorafe-ƙorafe akan Sani Musa Danja da rashin ba ma kawo labari a kansa. To, labari a kan Sani Musa Danja ba shi kaɗai ba a cikin masana'antar Kannywood. Labari ne mai tsawo. Sai dai wani lokacin mukan taƙaita labari. Akwai guraren da muke ɗauko wasu bayanai. Akwai guraren kuma da muke ajiyewa. Akwai guraren da kuma mukan ɗauko labarin ko da ya zama na sirri ne, inda ya zama ba zai ci fuska ba ko zarafi da shi wannan jarumin. Haka za dai sirrinsa ne da kuma sirrin iyalinsa da kuma sirrin gidansu. Amma mukan ɗauko sakamakon ba zai taɓa mutuncinsa ba. Wani kuma abin ana sani ne sakamakon wani irin kallo da ake yi wa jaruman, sai kuma a gane yadda abin ya kasance. A wannan shafi ko kuma a wannan labari za mu kawo muku yadda aka yi soyayya tsakanin Maryam Jan Kunne da Sani Musa Danja, da kuma dalilin da ya sa ba a yi aure a wannan soyayyar ba, duk da dai auren ya taho gadan-gadan kamar za a yi, kamar za a yi, sai wani abu ya giftu. Wanda kuma Mansura Isa ita ce ta kasance matar Sani Danja, wanda kuma sakamakon Maryam Jan Kunne aka sani a wannan lokacin. A iya cewa bayan an ɗaura auren Mansura Isa da Sani Musa Danja ma, wasu da dama suna tunanin Maryam Jan Kunne ce, sakamakon soyayyarsu ita ce aka sani ta taho gadan-gadan. To, za mu kawo muku dalilin da ya sa ba a yi wancan auren ba aka yi wannan auren, da kuma dalilin da ya sa bayan an yi wannan auren aka rabu. Za mu ɗan tafi tsokaci akan Sani Musa Danja, irin shaharar da ya yi a cikin masana'antar Kannywood, da kuma irin ɗaukakar da ya samu, da kuma abin da ya faru da shi a cikin wannan ɗaukaka. Sani Musa Danja dai ya kasance jarumi ne a cikin wannan masana'antar, wanda shine jarumi na biyu a cikin masana'antar Kannywood daga Ali Nuhu sai shi a jarumai, wanda idan za a yi fim guda biyu ko kuma mutum biyu su fito a jarumai, su ne suke bayyana a wancan lokacin. Idan aka kalli fina-finan da suka dinga gabata, Sani Musa Danja ne a kan gaba, sai kuma Ali Nuhu, wanda kuma takan juya a ga kuma Ali Nuhun ya dawo gaba sai Sani Danja. Hakan dai suke a ciki, wanda sakamakon yanzu a ce Ali Nuhu ne akan gaba a Kannywood, amma a wancan lokacin Sani Musa Danja yana shiga gaban Ali Nuhu, Ali Nuhu ya dawo ya shiga gabansa, kamar dai tsere-tsere ake yi. Ana cikin haka dai Sani Musa Danja wata tauraruwa ta zo, wanda ya fito kamar yadda aka sani hukumomin da suke fila da fina-finan Hausa masu wannan kulan na ɓangarori, akwai Artist Council. Idan aka ce Artist Council, hukuma ce wacce take kula da jaruman da suke fitowa a cikin fim kaɗai. Akwai kuma Film Makers. Ita kuma Film Makers tana kula da masu shirya fim ne, daraktoci da furodusoshi da sauran ma'aikata. Idan aka ce ku tace, hukumar tace fina-finai, Censor Board kenan, wanda su kuma idan aka yi fim ɗin ake kai musu. Wanda idan ba a manta ba, a wancan shekaru da dama da suka gabata ba a saka ma ɗan fim a wannan hukumar tace fina-finan, don gudun kada wani abu ya zo na cikin fim a dinga son rai ko son zuciya ko kuma ganin ido ko kuma son abokin mu'amala, a dinga ƙin tace wani abun ya dinga zuwa cikin mutane da gurɓatattun abubuwan da ba a so su shiga cikin al'umma. Ba dai hukuma ta ƙasa ko kuma ta jiha tana ɗauko mutumin da ya zama ma'aikacin gwamnati ne, shi zai jagoranci wannan hukumar saboda tsaftace fina-finan da kuma tantance su. Wanda an yi hira da Sani Musa Danja, ya faɗi dalilin da ya sa ma jaruman masana'antar Kannywood suka tsunduma cikin siyasa har suke samun irin waɗancan mukaman. Ba wa jaruman masana'antar Kannywood irin wancan mukaman, amma dai ana barin ƙarin Artist Council an ɗauki Sani Musa Danja, ya taɓa fitowa takara, ya fito na Artist Council, ma'ana ɓangaren jarumai da suke bayyana a cikin fim, wanda kuma ya ci zaɓe a wannan lokacin. Da shi da ɗan uwan Ado Gwanja, Sa'idu Gwanja kenan, wanda shi ma jarumi ne a masana'antar Kannywood, yakan ɗan fito a ɓangaren iyaye duk da dai ya manyanta. Wanda suka fito suka yi wata hukuma mai suna Gwanja Danja, ma'ana dai Gwanja da Danja, shi wan Ado Gwanja kenan. Da shi da Sani Musa Danjan suka fito su ne ciyamomi na wannan hukumar. Shi Gwanja Danja, ma'ana shi Gwanja kenan, ya fito a ɓangaren Film Makers, shi kuma Sani Musa Danja ya fito a ɓangaren Artist Council. Ya zama ciyamomi ne na waɗannan hukumomi guda biyu, wanda ake iya barin jarumai su fito su ɗauki wannan mataki su yi shi a cikin masana'antar Kannywood. Ana cikin haka aka shiga wata turka-turka wacce ta faru har aka dakatar da masana'antar Kannywood na tsawon shekara, wanda wasu mutane suna ganin an tafka asara a wannan lokacin, wanda kuma da dama aka sa wata doka Za a tantance jarumai waɗanda suka yi rijista da hukumar. Saboda an samu siyasa ta gifto a wannan lokacin, jarumai wasu suna jayayya da gwamnati idan ta zo ba za su yi rijista da ita ba. Sai aka samu Artist Council, aka samu Alasan Kwalli, shi ma aka bashi wani jagoranci na riƙon ƙwarya bayan an rusa waccan. Duk da dai na yanke muku shi Ado Gwanja ko kuma Sa'idu Gwanja, ɗan uwan Ado Gwanja, da shi da Sani Musa Danja sun yi wani gangami, sun gaya wa al'umma cewa za su tsaftace hukumar tace fina-finan Hausa, za kuma su tsaftace harkar fim. Suka tara jarumai, aka zo aka zauna, aka yi wani mitin a Daula Hotel, wanda dukkan wani jarumi ya gabaci wannan mitin ɗin. Wanda kuma suka ce za su tantance duk wata jaruma da take zuwa daga wani gari da zauna a Kano, to sai ta ɗauko iyayenta ta kawo wannan masana'antar an ganta kuma ta kama mata gida. Ma'ana a jihar Kano kenan. Idan baki hakan ba to ba za ki dinga fim ba. Haka hankalin jarumai ya tashi a lokacin. Bana mantawa, ita Rukayya Dawayya tana kusa da ni, take cewa to mun shiga uku, yanzu ya za mu yi da ƙawayenmu da suke zuwa daga wasu jihohin, kuma ya za a yi da gidajen da wasu jaruman kuma 'yan jihar Kano ne suke zuwa su kama? To wata turka-turka dai kamar an ɓallo musu ruwa kenan. Haka dai aka tashi wannan mitin ɗin da zafafan dokoki da aka saka. Bayan an tashi daga wannan mitin ɗin, aka koma gefe ana ta gunaguni. Wasu jaruman suna ganin ba a kyauta musu ba, kamar an ɗauko layin da za a tarwatsa masana'antar ne, ko kuma a tarwatsa mata da suke zaman kansu wanda suke kama gidaje suke zaunawa ba 'yan asalin jihar Kano ba. Ana cikin haka dai, bayan an tashi daga wannan mitin, bayan ɗaukar wani lokaci, sai aka tarwatsa wannan hukumar tasu. Ma'ana dai bata ci gaba ba. Sai shugaban hukumar ko kuma jihar Kano ko kuma a ce gwamna ya ɗauko ɗaya daga cikin jarumai ya ba shi wata hukuma, ya ce kai ne za ka yi riƙon ƙwarya kafin mu zo mu yi zaɓe mu gane waɗanda ya kamata su zo su zama jagorantattun mutanen. Duk da dai shi ma wannan labari ne mai zaman kansa, za mu kawo shi a nan gaba. Alasan Kwalli ya kira dukkan jaruman da suke masana'antar Kannywood, ya ce za a taru a nan gidan ɗan Hausa da yake Sokoto Road. Amma doka ce, dukkan jarumin da bai zo wannan kira da aka yi ba to ya dakatar da kansa da kansa, ko kuma ma a ce ya kori kansa. Haka jaruman masana'antar Kannywood maza da mata, lokacin su Safiya Musa ne suke kan rol, babu sama da su a cikin fina-finai, irin su Ali Nuhu, irin su Sani Musa Danja, su Ahmad S. Nuhu da su Ali Rabiu Ali Dadi, su Aminu Ahlan, su ne manyan jarumai a wannan lokacin. Haka aka gabata da su Lawan Ahmad ma suna gefe, karansu baya kaiwa tsaiko a wannan lokacin. Muka tare a gidan ɗan Hausa, Alasan Kwalle zai zartar da hukunci da dokoki a cikin masana'antar. Haka Alasan Kwalle ya zauna ya ce doka ta farko da za mu saka a cikin masana'antar Kannywood, za mu dinga bin duk wani location, ma'ana inda ake shirya fim, a matsayina na wannan hukuma da aka bani ta riƙon ƙwarya. Kafin a zo a yi zaɓe, zan iya yi na idan ta kasance ni za a zaɓa, za a zaɓa. Idan kuma ta kasance iya riƙon ƙwaryan ne, zan ba da damar a zaɓi wanda za a zaɓa. Doka ta farko, idan muka je inda ake shirya fina-finai muka ga wani jarumi a kusa da wata jaruma a zaune, to za mu dakatar da wannan fim ɗin gabaki ɗaya, an jawo furodusan. Doka ta biyu, to zaman da muka yi a nan gurin, idan har muka tashi wani jarumi bai zo wannan taron ba, ya yi latti, mun yadda za a iya yin latti, amma har muka tashi wani bai zo ba, to ya kori kansa daga masana'antar Kannywood. Sannan duk jarumin da kuma muna cikin mitin ɗin ma ya fita ya tashi ba tare da an tashi ba, ya dakatar da kansa. Ku biyo mu a cikin wannan turka-turka a cikin bidiyo na gaba don jin abin da ya kasance. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.